والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 233. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 234 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta ala ce: wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka cika a cikinku, ma'ana suka mutu, wa yazaruna azwajan, kuma ya kasance sun bar mataye na aure, yatarabbasna, su matayen za su yi zaman jira, ba za su yi aure ba, ba za su bayyana ba ga zawarawa da ke son su aure su, za su yi zaman jira na arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai ajalinsu wanda shari'a ta iyakance musu, wata 4 da kwana 10, sun kammala ta kaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waliyansu ko ku iyayensu, fi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata na ci gaba da yin ado bayan wucewar kwanakin takaba, fi anfusihinna, game da kawunansu, bil ma'ruf, ta hanyar sananniya a shari'ance. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ayar da take magana dangane da hukuncin takaba a cikin shari'ar musulunci. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi jinkiri, ba za ta yi aure ba, ba za ta bayyana ba ga dukkan wanda ya bayyana yana son ya aure ta, har sai bayan shuɗewar wata 4 da kwana 10. A wannan zama da za ta yi, za ta nisanci ado gaba ɗaya, babu ita babu kwalli, babu ita ba shafa hoda, babu ita ba yin amfani da man shafawa mai kanshi, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta yi kitso ba a tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10. Za ta sanya tufafin da ba na ado ba, babu ita babu sarka, ba wani awarwaro, babu zobe. Wannan shine zama na takaba. Za ta nisanci gaba ɗaya kayan ado. Kayan da za ta bari a jikinta shine yanayin kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Wannan baya nufin cewa ba za ta yi wanka ba. In tana buƙatar yin wanka za ta iya a kullum, in ma za ta iya so biyu ko so uku, don saboda ana cikin yanayi na zafi, ya halatta. Wannan baya nufin cewa ba za ta wanke tufafi ba, za ta iya wanke tufafinta, sai dai ba za ta sa musu turare ba, ba kuma za ta sa musu ko da hayaki na turare na wuta ba, ba kuma za ta sanya kaya na ado masu kyawu ba, kaya za ta sa na tsaka-tsakiya wanda babu yabo ba fallasa, har tsawon watanni 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan aya da Ubangiji ta'ala ce: wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina ismul mawsul ne. Ka'ida, duk inda aka sami ismul mawsul, allazi, allazani, allazina, allati, allatani, allati ko allai da makamantansu, dole ya samu sila, jumla da za ta zo wadda za ta cika ma'anarsa. Ita kuma wannan sila ɗin lallai ne ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi al-mawsul ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila ta ƙunshi lamiri da zai koma zuwa ga mawsul. Da Ubangiji ta'ala ya ce: wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle ne tun daga yutawaffawna minkum Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, a samu damiri wanda zai koma zuwa ga lafazin allazina, domin silatul mawsul ne. Anan a zahiri ba mu ga lamirin ba, amma ana kaddara shi ne wajen wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ba'dahum ko ba'da wafatihim. Idan kace ba'dahum sai zanto hum ɗin nan yana koma zuwa ga allazina na farko. In ma kace ba'da wafatihim ko ba'da mautihim sai zanto him ɗin nan damiri ne da ke koma zuwa ga allazina na farko. Lalle ne a kaddara masa wannan. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kuma wajen yatarabbasna, su wane ne za su yi zaman jira din? Mataye da aka bari. Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, wa yazaruna azwajan fazawjatu yatarabbasna bi anfusihinna. Nan ma sai ka sake kaddara fazawjat sai zanto yatarabbasna, yatarabbasna sai zanto khabar ne, zaka kaddara masa mubtada. Ina fatan kuna fahimta. Idan muka kalli ayar gaba ɗayanta sai muga cewa lafazi ne am, ya shafi dukkan wata mace wadda mijinta ya mutu, to wannan shine iddarta, iddatul mutawaffa anha zawjuha shine arba'atu ashhurin wa ashr, wata huɗu da kwana 10. To amma idan muka lura da ayar da ke cikin suratul talaq, faɗin Allah ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, wadda take cewa ma'abota juna biyu kuwa ajaluhunna iddar su shine an yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su. Daga lokacin da suka sauke abin da ke cikin su, sawa'un haihuwa suka yi ko bari suka yi, to shikenan sun riga sun fita daga idda. To idan matambayi ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu sai ya kasance kuma tana da juna biyu, wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda mai juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wace aya za ta yi aiki? Za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? A suratul talaq. Ala kulli halin ana ce mata suratul nisa'i sugura, waɗansu malaman suna kiranta haka, amma mu ƙyale ta suratul talaq tunda shi aka fi sani. Za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am ne. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arubi, dole a yi tarjihin ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake taksisi na wanda ba a yi tarjihi ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sai suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali dan ya zanto shine umumin sa yafi ƙarfi saboda umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Cewa wancan yafi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan din ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Wancan kuma ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to idda ta shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya wadda mijinta ya mutu ya barta tana da ciki, bayan mutuwar sa da ɗansu ‘'yan kwanaki, iddat layal 7 ko 10 ko wani abu makamancin haka, shikenan sa ta haihu. Tana haihuwa sai ta ci gaba da ado. Manzo Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna yafi ƙarfi sama da me yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Domin da ta yi aiki da ayar suratul baqara da ko ta haihu za ta shiga da ta kaba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan kenan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi anan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan, abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmali. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatu mudaf, al ahmal mudaf ilai. Ina fata an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa zuwa ga Lafazin da yake mu'arrab bi al, to wannan siga ce daga cikin sigul umum. Duk lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafun bi al, to siga ce daga cikin sigul umum. Amma wannan kuwa aljumu'ul munakkara, ba duka malaman nahwu ba ne ba suka yadda cewa tahtamil al-umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi da yake ɗauke da umum. Allah ku cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kaga azwajan munakkar ne, da haka umumin sa baya da ƙarfi. Amma can ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arrab bi al, wanda ke umumin sa yafi ƙarfi, da haka sai a rinjayar da shi akan dan uwansa, sai zanto wannan am ne amma wancan khassasa. Inna an gane ko? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu, wanda ya fi wani ƙarfi sai a yi rinjayar da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arrajih sai zanto khas, wanda ya zanto marjuh sai zanto shine makhsus. Amun dakhalahu at-takhsis kenan. Shine wa in yakum al-umumu min wajhin zahar fal amalu bit tarjihi hatman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'arudi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da dan wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. Idan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to shikenan babu laifi akan ku dan sun ce za su yi ado, ko za su ci gaba da shafa mai, ko za su ci gaba da yin ƙunshi, ko za su yi kitso, ko za su yi duk abin da suka yi wanda da aka haramta musu lokacin kwanakin takaba, yanzu babu laifi idan sun yi bayan wucewar wata 4 da kwana 10. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi an karbo daga Zainab ibnatu Abi Salma, qalat, tace lamma jaa na'yu Abi Sufyan min ash-Sham, lokacin da labarin mutuwar Abu Sufyan ya zo daga Sham, da'at Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha bi sufratin fil yawm ath-thalith. Ummu Habiba ita ce Ramla ya ga Abu Sufyan, sai ta ce a kawo mata sufra, wato wani abu na ado da mata suke amfani da shi a wancan lokaci mai kama da hoda, ko ka ce hoda irin ta zamanin su. A rana ta uku ta ce a kawo mata hoda, fa masahat arizaiha, sai ta shafa a kumatunta, wa zira'aiha, da hannayenta, wa qalat, tace inni kuntu an hadha laghaniyat, wallahi ba ni da buƙatar a ce sai na shafa hoda, ba ni da buƙatar a ce sai na shafa mai shafawa ko wani kayan kwalliya, laula anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ba dan na ji manzon Allah yana cewa ba, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, ba shi halatta ga dukkan matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa salatin, ta ce za ta yi takaba, zama ba tare da ado ba dangane da wani mamaci da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zaujin, fa sai in mijinta ne. Amma duk wanda ba miji ba, ba za ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. Ma'ana kenan ana yin takaba karama, ana yin takaba babba. Karamar takaba a ce mahaifinki ya rasu, wani wanki ya rasu, wani kaninki ya rasu, wani babban ɗanki ya rasu, sai kika tsaya kwana 3 babu ado, wannan babu laifi. Amma ɗoriya akan kwana 3 to kin shiga cikin haramun kuwa. Miji kuwa shi wannan saboda girman haƙƙinsa, saboda girman alaƙar, sai kin yi wata 4 da kwana 10 shir ba tare da kin yi ado ba. Shine da lokacin da Abu Sufyan mahaifinta ya rasu sai ta daina ado. Bayan shuɗewar waɗannan kwanaki guda 3 sai ta ce a kawo mata kayan kwalliya ta shafa, dan ta nuna cewa bai dace ba mace ko da mahaifinta ne ya rasu ta ƙi yin ado sama da kwana 3 sai in miji ne. Sai ta karanto wannan hadisi na manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ta illa ala zawjin, sai fa in miji ne za ta yi wata sama da har wata 4 da kwana 10, fa innaha tuhiddu alaihi arba'ata ashhurin wa ashra, za ta yi ta kaba ga mijinta har wata 4 da kwana 10. Wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito an karbo daga Ummu Atiyya tace manzon Allah ya ce la tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa salat, mace ba za ta yi takaba ba akan wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, sai fa miji kadai shine za ta yi masa takaba har wata 4 da kwana 10. Wala talbas thawban masbugan illa thawba asbin, wala taktahil, wala tamassa tiban illa idza tahurat nubdatan min qistin aw azfar. Manzo Allah yake cewa idan mijinta ya mutu za ta yi takaba, ba za ta sanya wani tufafi ba wanda aka rina shi, saboda tufafi da aka yi masa rini an yi masa rini ne dan ayi me, dan ayi ado, dan ayi kwalliya.
Da haka.